Ne ko kuma ya zamo a'a shi na biyun wato kamar na'ati ne a gare shi ko abin da ya kama da haka. To ya zamo kenan ya kama da murafi. Ina misali kamar la ɗali an jabalan zahiru. Ɗali an jabalan ba murafi ba ne, amma ya yi kama da murafi, saboda ɗali'an shi yana sauci jabalan. A nan me yasa sunan fa'ili ya aiki? Me ya kawo har sunan fa'ili ya aiki a nan? Eh, dama ai duk sunan fa'ili mushtaki ne, ba ishtiqaqin ba ne yasa daman zama wasu mushtaki shi yasa ake aiki. To amma ai akwai sharaɗi game da aikin nasa. Wanne sharaɗi ne a nan ya cika? Shine ya zo bayan nafayi. Tunda yake ya zo bayan nafayi shi yasa zai aiki, shi yasa ya yi itimadi yanda nan gaba dai za mu jima a wannan kasida. Shi yasa ya aiki ya nasauci jabala musa cewa mafulu bihi ne nasa. Ko kuma la muhsinan ilal aitami makaruhun. To muhsinan kaga ya rafa'anci yam yara ta da shi ilal aitami din jari da majrurin yara ta da shi. La muhsinan ilal aitami makaruhun, shi yasa muhsinan din yayi kama da murafi. Ko la hasanan, la hasanan wajhuhu, la hasanan wajhuhu madarudu. To hasanan shi ma dai yayi kama da murafi, saboda sufa mushabbaha ce ita ta rafa'anci wajhu Musa cewa wajhu din fa'ilinta ne. Shi yasa da irin wannan bai kama da murafi ko da ba murafi ba ne. Muttasila ya zama ko muttasili, wanda yake ko muttasili, shi wannan muttasila ɗin ta yi a masa lirabi bisa cewa na'ati ne, na'ati ne na biyu kenan ga shi mankuran ɗin. Mankuran wanda shi kansa ma kamar na'atin ne, an shafe man'utin, kamar an ce isman mankura. Mankuran na'ati ne wanda yake an shafe man'utinsa a haƙiƙa. Wa ma min al man'uti wan na'ati qila juzu hasfuhu wa fin na'ati yaqil. To ya zamo ya sadu, in bai sadu ba wannan sai a yi rafa, sai ka ce lafi dari sahibu birrin jalisu, lafi dari sahibu birrin ko lafi dari sahibu ilmin jalisu. Da ba ka ce sahiba ilmin ba, tunda ka sa wannan fiddarin ya shiga tsakani, ka sa fiddari ya shiga tsakani. Shi yasa a wannan halin la ba za ta yi aiki ba, sai kai rafa'a akan cewa sahibu ilmin din wato mubtada ne. Lafi dari sahibu ilmin jalisu, wanda kuma ka iya cewa lafi dari sahibu ilmin jalisan ko dangane da me kake nufi dai da magana taka, ko ya zamo hali ne shi jalisan ɗin, ko kuma ya zamo labarin mubtada ne. Ko in ya zamo hali ne fiddarin sai ya zamo shi ne hali wanda yake an gabatar da shi. Lafi dari sahibu ilmin jalis. To wannan kenan a baitin da ya faɗa mana cewa ita la tana yin aiki kamar aikin inna, amma da sharuɗa. Ɗaya daga cikin sharuɗan sun so su kama da sharaɗin inna, shi ne samun ittisali. Kaga ita ma inna lalle kam tana saduwa da sunanta, labari baya zuwa ya shiga tsakani, sai dai idan ya zama jari da majruri ko zarafi ko ɗayan kuwa. Ita inna ba haka ba ne a haƙƙinta, don ita inna ta fi ma na sautan ma'arfa. La'alla idan muka ce za mu binciki duk inna inna da ta zo a ƙur'ani, sai mu ga samun wadda sunanta yake nikira da wuya, ko sai dai irin wadda yake an gabatar da labarin, kamar inna ladaina an kalan ko inna fi zalika la ibratan. Amma wadda dai kai tsaye sunan ya zo tare da ita inna, labarin bai shiga tsakani ba, to wannan da wuya ka samu a ce nikira ce. Ko akwai malam, akwai sunan inna wanda yake ya zo nikira gashi ko ya sadu da inna?
Wacce akwai wata kafin ita a Fatiha dai duk ba inna ko? Inna lazina kafaru ita ce ta farko ko akwai wata? Ita ce ta farko. To tun daga ita zuwa ta ƙarshe akwai inda yake sunan inna gashi ya sadu da ita amma kuma ya zo ni kira? Alami ne. In
Inna abdan.
Humu inda na ai lamiri ne ya zo. Inna ibadiya ma'arifa ce. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. To zabola sunanta kam sai nikira inda za ta yi aiki. Ita ko inna galibi ma sunan ya fi zuwa ma'arifa. In ma aka duba sai ga ya zo ma'arifan ma kamar yafewa, saboda daman tana shiga wa mubtada da labari ne kai tsaye. Shi yasa galibi ko mubtada ai ya zo ma'arifa, shi zuwan mubtada ma'arifa shi ne asali. To wannan baitin kenan dai sai mu maimaita shi. Akwai wadda take ta ƙone mufradi ba, kamar misali la zaidun indaka, la zaidun indaka. To wannan kaga ba ta kore jinsi ba ce, ta kore mufradi ce. Ta zo ne don kore mufradi. To warakibil mufrada mabaniyan ala ma kana nasbuhu wa in karrarta la faftahuma wansib wasaniyan sib warfa'an warfa'ahuma warfa'ahuma warfa'a bi ru'ufin waftahan. Warakibil mufrada mabaniyan ala ma kana nasbuhu wa in karrarta la faftahuma wasaniyan sib warfa'an warfa'ahuma warfa'a bi ru'ufin waftahan. وركب المفرد مبنيا على ما كان نسبه وإن كررت لا فافتاهما والثاني ينسب وافتحا وارفعهما وارفع برؤف وافتحا. Sai gaba da ku. Rakibil mufrada. Idan shi sunan na la ya zamo mufradi ne ba murafi ba, to wannan sai kai tarkibinsa, ma'ana ka haɗa shi kamar da shi da laɗin kamar kalma ɗaya. Ma'anar tarkibin a nan shine kamar da shi da laɗin kamar kalma ɗaya. Mabaniya halin kasancewa mufradin ko abin ginawa alama kana nasbuhu, bisa abin da ake masa nasba da shi. Sai ka gina shi bisa abin da ake masa nasba da shi. Misali idan mufradi ne sai ka gina shi bisa fataha kenan. Idan tasniya ne sai ka gina shi bisa ya. Idan ma jam'ul muzakkar salim ne sai ka gina shi bisa ya. A irin nan sai a samu wasu malaman sukan ɗan yi rafkanuwa kaɗan, saboda za su kawo misalin tasniya sa ya kawo sai suka ga sun kawo kamar la zaidai ne, ko a jami'in su kawo la zaidina. Ita ko ita la irin wannan ba a biyan mata da ma'arfa, abinda ke zuwa bayanta sai nikira. Sai nikira. Ko da yake malamai wasu sun ce an yi tasniyar alami ya koma nikira, to amma dai ko don ɗauke ɗimuwa abinda ya kamata a yi a kawo wanda yake nikira sak, saboda wani sai haka ya iya ɗibansa ya faɗa ga ɗimuwa cewa ashe ita irin wannan la ma'arfa na binta, ita ko wannan la ta nan ma'arfa ba ta binta. La mai aiki aikin inna ma'arfa ba ta binta sai nikira. Shi yasa ma tun a farko aka ce insib linafil jinsi mai mankora. Shi yasa misali zaka ce la rajula fiddari ko la rajulaini fiddari ko la muslimina, tunda muslimina ba alif da lam nikira ne, ba suna ne alami ba. Muslimu duk musulmi ma muslimu ne, ba kamar Zaidu ba.
Da sai wanda yake Zaidu ne yake Zaidu, ba kowa ne yake Zaidu ba. Shi yasa kamar la muslimina fiddari, ko la rajulaini, ko la muslimaini fiddari. Ko yaushe dai idan mufradi ne to ana gina shi bisa abin da ake masa nasuwa da shi. Illa iyaka ko da mufradi ne ba za a yi masa tanwini ba, kamar na Qur'ani la raiba fihi, la raiba fihi, qalu la raira, la raira. To wa in kararta la, in ya zamo kuma ita la ɗin ka maimaita ta, idan ya zamo ka maimaita la, to faftahuma, a sannan da shi na farkon da na biyun duk ka iya barinsu da fata, ka ce la rajula wa lamra'ata, ko la haula wala quwwata, yanda aka fi yawan faɗa ma kenan ko da fataha, la haula wala quwwata. Wasaniyan sif, ya halatta shi na farkon ka bashi da fatahar guda ɗaya, amma shi na biyun kai masa nasba, ma'ana kai masa faɗuwar fataha kenan, sai ka ce la rajula wa lamra'atan, ko la haula wala quwwatan. Haka ya halatta. Shahidinsa faɗin mawaƙi da yake cewa la nasaba al-yawma wala kullatan ittasa al-harqu ala ratiki, la nasaba al-yawma wala kullatan ittasa al-ratqu ala ratiki, ba ittasa al-fatqu ala ratiki. La nasaba al-yawma, na farko ya bashi da fataha nasaba, wala kullatan na biyun ko yi masa nasba. Warfa'an, ka iya masa rafa'a kuma shi na biyun, ka ce masalan la rajula wa lamra'atun, la rajula wa lamra'atun, ko la haula wala quwwatun. Haza wajaddikum as-sagaru bi ainihi, la umma li in kana zaka wala abu, la umma li in kana zaka wala abun. To la umma ya kawo da fata guda ɗaya, wala abu sai ko ya kawo da rafa. Haza wajaddikum as-sagaru bi ainihi, wannan abin da kuke so ku yi min shine asalin wulakanci, na rantse muku da Allah, wannan abin da kuke so ku yi shine wulakanci. La amma in kana zaka wala abu, yau in na yadda ai sai a ce ba haihuwa ta akai ba, in na yadda da haka sai dai a ce ba haihuwa ta akai ba. To warfa'ahuma, ka samu dukkan musu rafa'a, ka samu shi baitin a wani bahari ne? A za wajen dukkan sagaru bi ainihi. To ai yake aiki na aruri malam abba kai ne? Ko malam ne? Ko malam sadauki? Malam sadauki ashe kai ne malam. Ai ko ba'ira ba su haɗa ba, ba su haɗa da'ira da basiɗi ba, ba su haɗa da'ira da rajas ba.
هذا وجد.
Eh? Kamili ne, isbarul kamili. Haza wajad mustaf'ilun, an yi habnu ne, an yi irmari ne kawai. Diku musaga, ita wannan tabilan mata kuɓuta, mutafa'ilun, diku musaga rubi ainihi, ita ma ta ukun ta kuɓuta. La ummali ta an mata irmari. In kana za ita ma an yi kawala ta ƙarshe ma ta kuɓuta, kawala abu ta kuɓuta ita ma ko? To warfa'ahu ma ka iya musu rafa'a kuma su duka biyan, ka ce la haulun wala quwwatun, ko kamar na Qur'ani la bai'un fihi wala khilalun, ko la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun, da aka yi musu rafa. Wasaniyar fa'a warfa bi ru'ufin, ya halatta shi na farkon kai masa rafa'a waftahan, kai wa na biyun kuma fata bi ru'ufin, amma wannan ya fi kowanne rauni. Wancan fuskokin guda huɗu duk da aka kawo su daidai ne.
Shi wannan na ƙarshen ba a ce ba daidai ba ne, amma dai ba shi ya fi ba. Ka ce la haulun wala quwwata, ka ce la haulun wala quwwata, ko la rajulun wala imra'ata. Shahidinsa shine faɗin mawaƙi da yake cewa fala lagawun wala tasima fiha wa ma fahu bihi abadan muqimu. Fala lagawun wala tasima fiha, to ya ce la lagawun wala tasima. To kaga yawa na farkon rafa'a, na biyun ko yi masa fata. Shi wannan fa wani bahari ne? Bashir ne. To wannan kenan ya zamo dai an faɗi fuska biyar wanda yake duk sun halatta ko? Ta shida ita ce bata halatta ba, shine ka ce la haulun wala quwwatan, yadda mai alfiya yake cewa wa in rafata awwalan la tansiba, wa in rafata awwalan la tansiba. In ka rafanci na farko to kaka ce na biyun za ka yi masa nasaba. Shi yasa baitocin nan na Ibnul Wardi, idan muka babulla muka ce za mu yi muƙaranar su da na Dora, sai mu ga dama ita Dora amma sashen baiti ta kawo maganar laɗin ko ya ake cewa shi ka maganar da ya kawo kenan ko. To in aka ce ko za ta canja arka au mukarrara wara kibil mufrada fatihan kala me haula wala quwwata wasani ala marfu'a suba wa in rafata awwalan la tansiba. Shi yasa shi ma dai ya kawo a baiti uku ne, shi ma kuma ya kawo a baiti uku ko, tunda har na jiya ko insib linafil jinsi mankuran bira shabiha nau murafahu muttasila ko ko cewa ya amala inna ja'al lafi na kira mufradatan ja'arka aw mukarrara. Shi yasa bambanci, shi ya faɗi cewa wanda za a yi wa za a ba aikin sai fa a irafa ko shibhul irafati, shi mai tofa. Shi ko mai alfiya bai faɗi haka ba ko amala inna ja'alila fi na kira mufradatan ja'arka aw mukarrara. A wannan baitutukan guda uku duk bai faɗi cewa sai murafi ko shabihi bil murafi ba. To wara kibil mufrada fatihan kala haula wala quwwata, kaga a nan shi ma kamar ya takaita shi mai alfiya ko, tunda ya kawo cewa fatiha kawai ka gina shi bisa fata shi. To idan ko ba wanda ake wa nasba da fataha ba fa, kaga bai faɗi hukuncinsa ba kenan, sai dai ko ta fuskar mafhumi a kai ga ganowa. To amma shi a nan sai ya fito fili ya faɗa ta fuskar mandukin mako cewa wara kibil mufrada mabaniyan alama kana nasbuhu wa in karrarta la, sannan ya koma ya haɗe da alfiyar ko. Duk baitutuka nasu ya fara da wara kibil mufrada ne ko, kuma kowanne ya ƙare da wa in karrarta la. To amma a tsakiyar ne sai shi mai Tuhufa Ibn Wardi ya ɗan gyara ya ƙara wasu ma'anonin tunda yake shi daga baya ya zo ko. To a wannan kenan da sai mu ta baito. Sima fiha wa ma fahu bihi abadan muqimu. Wa ma fahu, fa da alif baki sai ha babba da wa sai wani alifin, fahu bihi duk abin da suke sha'awa, duk abin da suke sha'awa muqimu yana nan abadan koyaushe su yan aljanna. Yana sifanta aljanna ne cewa falalagawun wala tasima fiha wa ma fahu bihi abadan muqimu. Na da ita da 'yan uwanta ya ce likana ba ta sara amsa laisa zal ma dama aka sumali inna min amal. Likana ba ta amsa, likana ba ta sara amsa laisa zal ma dama aka sumali inna min amal. Likana Ba ta sara amsa laisa zal ma dama aka sumali inna min amal. Sai mai gaba ɗaya ko? To aka sumali inna, akasin abin da yake ya tabbata ga inna min amal na daga aiki, min amal na daga aiki. Wannan min ɗin wacce ce? A ba, tabiniya ce, tabiniya ce, tabiniya ce. Likana shi yake tabbata ga kana. Ita inna tana shigarwa mubtada da labari, ta nasabci mubtada bisa cewa sunanta ne, ta rafa'anci labari bisa cewa labarinta ne. Zaidun qa'imun zai koma inna zaidan qa'imun. Allahu gafurun zai koma inna Allaha gafurun. To ita ko kana in ita ce ta shiga sai a ji ya ko zaidun qa'imun ya koma kana zaidun qa'ima. Shi yasa ita abin da take akasin ai abin da inna take ne. Inna da ita da yan uwanta da haruffa ne. Kana da ita da yan uwanta dukkaninsu fi'ilai ne. Fi'ilai ne. Ita laisa akwai dogon bayani a kanta. Akwai wanda suka ce laisa harafi ce, akwai wanda suka ce laisa suna ce ma. Da akwai wayannan zantuttukan. To akwai dogon bayani dai akan ita laisa, cewa ko ba harafi ba ce, ko ba fi'ili ba ce. Amma dai zancen da ya fi shi ne cewa fi'ili ne, saboda fi'ili ce saboda tana karɓar tattanisi sakina. Ana cewa laisat hindun ƙa'imatan, laisat hindun ƙa'imatan. An san ko karɓar tattanisi sakina alama ce ta fi'ili, fi'ilin ma wanda yake mari, murari bai karɓa, amri bai karɓa, suna bai karɓa, harafi baya karɓa. To ita kana tana akasin abin da yake ya tabbata ga inna daga aiki, su wajen guda 13 ne wanda suke irin wannan aiki. Akwai waɗansu wanda yake akwai saɓani, su ma suna irin wannan aikin koko ba sa yi. Ko akwai kamar wanne ne, kamar wane fili ne wanda yake akwai saɓani? Gada, kamar gada, kaga kamar na gada ɗawiya, ko a gado alal ƙute zahidi kama gada azallu tahadahu tana'ifu adahalu gada ɗawiyan yu'arirun riha. Sai kuma wanne? Sai wanne kuma bayan gada? Eh? A jal ai wannan dama ana lissafa shi a cikin af'alul, wato a cikin fi'ilai ne na shuru'i. Sai wanne? Ita kuma muƙaraba a cikin irin filan da yake aka ce a Haka ne, akwai ara, akwai wanne kuma? Akwai ada, akwai wanne kuma? Dama ma wannan mai kafi ya kamata a biya ya fito da su duka. Akwai wanne kuma? Akwai raha, tunda ka faɗi gada ka faɗi rahama, ga rahama ko shi ma tana yana yin aiki. Don an lissafa wa'annan zai zamo sun wajen haura 20 ma, amma dai wanda suka fi shuhura 13 ne. A wannan baitin ya faɗi guda nawa ne? Shida ne ko bakwai? Ya faɗi shida, ya faɗi kana, ya faɗi bata, ya faɗi sara, ya faɗi amsa, ya faɗi laisa, ya faɗi zalla, ya faɗi madama. Guda bakwai ya faɗa ko? Akwai kana, ita ce dai kan gaba a tafiyar, ita ake kira babun manata. Babun manata ne ake faɗa, kuma ita a cikin dukkan filan ita tana samun cikakken tasarrufi. Tana da murari'i, tana da amri, tana da masdari, tana da sunan fa'ili, tana da me ya rage ba ta samu?
A cikin irin mushtaqatu wanne ne ita kana ba ta samu? Sunan mafuli ba a cewa makunu? A makunu dai za a ce ai. Ai daga kawwana ne mukawwanu. To shi wannan makunu za a ce makawunu, kamar sana ne masunun fa huwa masunu.
اسم التفضيل.
Ba a samun af'alut tafrili saboda me yasa? Hmm? Ta daman tambaya ai ba ta ka bace Malam Abba. Tamam Bashiri ce. Kana kadaro masu alfiya ne suka karanta wasu guhuma ko?
Ya riga ya cika.
A abin da yasa shi af'alu tafrili da fi'ilin ta'ajjubi sai daga fi'ili tammi, su ko fi'ilai ne na kisai. Wasu guhuma min zi salasin surrifa qabili faralin tamma, sharaɗi na huɗu kenan, gairi zintifa wa gairi zi wasfin yurahi ashala wa gairi salikin sabila fu'ila. Sharuɗa guda shida aka faɗa ko to ɗaya daga ciki ya kauce a nan. Ba a samun filin ta'ajibi daga duk fi'ili naƙisi, ba a samun af'alu tafarili daga fi'ili naƙisi, tunda kana fi'ili naƙisi ce ba za ta samu ba. To a ce kuma jari da majruri zai iya rataya da su ko ba zai iya ba? Wanda yake a ma'anar fi'ili ko? To ya iya rataya da fi'ili naƙisi kuwa? Min al'umami muhaddisuna ko a wata ruwayar ko? Inna fi man kana qablakum min al'umami, fi din fi man din ta rataya ne da shafaffe, inna fi man fi ma istaqarra ko ka mustaqirru fi man kana qablakum. Akwai muhaddisuna, an ce inna fi man kana qablakum min al umami muhaddasuna, to me li'irabin muhaddasuna? Ya za a li'irabin hadisin kenan? Inna fi man kana qablakum min al umami muhaddasuna. Hmm? To ina sunanta? Ina muhaddasuna? A muhaddasuna aka ruwaito.
To shi ne sai a kaddara kenan.
Inda yake akwai lamiru sha'ani ne mahazufi, muhaddasuna mubtada ne, fi man kana qablakum labarinsa, jumlar mubtadan da labarin ita ce labarin inna, shi sunan inna an shafe. Innahu haƙiƙa lamarin da sha'anin fi man kana qablakum min al-umami muhaddasuna. Ko da ka duba shawahidu taurihi ba na Ibnu Malik mala ba wasu waye wasu hadisai na cikin Buhari wanda ta fuskan nahau suke da ɗan wuyar fitarwa da shi Nawawi ne yake masa tambayoyin, shi kuma yake farfitarwa. Shawahidu taurihi ne watan ƙihi ne da mishkilatul jami'i sahihi. To sai bata ita kana dai tana nuna kaidan cewa da lokaci kawai. Eh, tana nuna kaidan cewa da lokaci kawai. Galibi in ta zo a cikin abin da yake sifar Allah to sai a fassara ta da lam yazal. In an kana Allah sami'an basira. Saboda asalinta tana nuna kaidan cewa da lokacin da ya huce ba yanzu ba. To amma sifar Allah subhanahu wata'ala an san wanzajjiya ce. Kamar sam'ullahi ta'ala kaga duk ana sifanta shi da sifatul sulub gaba ɗaya ko? Shi yasa wanzajje ne, shi yasa a nan sai dai a ce lam yazalillahu sami'a. Yanda Suyudi yake faɗa wara da fat kana kasiran lam yazal. Wara da fat kana kasiran lam yazal. Likana sai bata ko? Bata ita tana nuna kaidan cewa da kwana ne, wato ko tsawon dare. Bata likana bata sai sara sara. Akwai waɗansu malamai na zamani na nahau wanda suke cewa gaba ɗaya babin kana ɗin nan ma kamata ya a shafe shi, cewa malaman nahu na farko kawai sun kawo shi ne dai don wahal da jama'a, kamata ya a shafe. To ba wadda ma suka samu Suka fi tsananta suka akan irin ita sara, saboda suna cewa in wa'yancan sauran fi'ilan an ce suna shiga wa mubtada da labari, to amma ita sara ai ba tana shiga wa mubtada da labari ba. Sara a gaba ɗaya ba ta shiga wa mubtada da labari. Saboda misali, kamar misalin da suka fi yawan kawowa shine sara dinu khazafan. To yanzu idan da za ka ɗauke saran ka ce kana so ka gina mubtada da labari, addinu khazafun, sai a ce wannan magana ta ka ai bata taɓa yiwuwa ba. Yumɓu daban, kasko daban. Yumɓu daban, daga dai yumɓun ne ake yin kaskon, amma yumɓu daban, kasko daban. Ba za ta yi ka ce addinu hazafin ba. Shi yasa ita sara ita suka fi yin inkari ma akan. Amma waye zai dubo duk hujjojin da suka kawo ba akan ita saran kawai ba, akan duka ma babin gaba ɗaya wanda suke cewa kamata ya a shafi, tun daga farkon wanda ya fara bullo da matsalar a ƙarnin da ya fice shine Ibrahim Mustapha, zuwa wanda suka zo biyo bayan su irin su wane ne Dr. Mahadi Mahazumi, su Shauƙi Raif, su ɗan garin nan mako na Ibi Suwait, shi ma ya tafi akan haka. Waye zai dubo? A baka da iya unawi kan na haun naka yi mace nan sun kawo shi.
Laifin mala Alƙasim.
Sai amsa ita ko tana nuna kaidan cewa da yamma. Laisa, sai laisa ita ce aka ce akwai dogon bayani a kanta game da zama wata harafi ko zal. Sai zalla, ita ko tana nuna asali, tana nuna ita ma maraice ne, wato daga sanda inuwa ta zo, tun daga azahar, tun daga dai sanda inuwa take akwai ta. To madama, sai kuma madama wadda ita koyaushe ba ta yin aiki, sai wadda ake ce mata masdariya zarfiya. Me yasa ake ce mata masdariya zarfiya? Ne kenan?
Muddata dawami.
Muddata dawami, haka ne. An ce ma dama zaidun ƙa'iman, sai a ce muddata dawami zaidin fil qiyami ko fi halatul qiyami. Muddata dawami, dan sai an sa muddata shi yasa ake cewa zarfiya ce. Dawamu ɗin kuma masdari, shi yasa ake cewa masdariya ce. Masdariya ce zarfiya ita wannan ma, amma nau'i ce dai daga ma masdariya. Harafi ce abin da ya fi inganci ko? Harafi ne abin da ya fi inganci ko? Mala ba haka ne? To wane dalilai Ibn Hisham ya kawo a sharhin Kadaru akan cewa a ce harafin ce ya fi ƙarfi, ko shi ya zaɓa a ce suna ce? Kasan ya kawo ababun harafi ko har ya kawo saɓanin da ke tsakanin malamai gaba da ita, ya kawo hujjojin kowanne, ya kawo shi abin da ya rinjaya ya sharhin Kadaru. To wanne ya kawo? Me dalili? Wanne ya zaɓa? Ko ba shi kake ba? Zariya zarfiya galibi dai fi'ili ne dama yake zuwa bayan ta, ko ba kasafai suna yake zuwa bayan ta ba, amma sunan yakan zo kaɗan bayan ta. Wanne shahidi za ka kawo? Mausuli harafi ko su ne irin su wannan maɗin. Ya kawo baiti rabi nasa rabi ba nasa ba, shi Ibn Malik a cikin Kafiya ko shahidi a kai ko. Asbaha arha barihan fakka fati zala bi nahawi nafi zil arba'ati. Asbaha arha barihan fakka fati zala bi nahawi nafi zil arba'ati. Sai mai gaba da. To ana ci gaba da bayani akan yan uwan kana masu aiki kamar aikin tarafa'anta suna na sautin labari. Ya ce asbaha.
Hakanan asbaha ita ma tana aiki kamar aikin kana, tana rafa'antar suna ta nasabci labari, kama asbaha albardu shadidan. Asbaha albardu shadidan. To asbaha ta rafa'anci albardu shine sunanta, ta nasabci shadidan shine labarin. Asbaha arha, sai arha, kama arha zaidun ƙari'a. Arha zaidun ƙari'a. Bariha, sai bariha da infakka da fati'a da zala. Su wa'annan hudun ma'anarsu ɗaya, kuma irin tsarin yadda suke zuwa duk ɗaya ne, cewa bi nahwi na fizil arba'ati, da kamar kore wa'annan hudun. Su wa'annan guda hudun na ƙarshen nan da aka faɗa, da bariha da infakka da fati'a da zala, ba sa aiki sai idan sun haɗu da nafai ko abin da yake kama da nafayi, kamar nahayi ko istifhami. Yana daga inda yake sun haɗu da nafayin sun yi aiki. Wala ya zaluna mukhtalifina, ya zaluna zala ce ta haɗu da nafayi, gashi nan ta rafanci suna, wannan wawun lamiri a mahallin rafa yake. Mukhtalifina shine labarin, gashi an masa nasba ɗaya. Kamar kuma inda yake ta zo tare da nahayi, kamar faɗin mawaƙi sahi shammir wala tazal zakiral mauti fanisyanuhu ralalun mubinu. Sahi shammir wala tazal zakiral mauti, to la tazal zakiral mauti la ta nahayi ce ta shigar wa zala tazal, gashi nan ta jizamce ta, ita kuma tazal din ta yi aiki kamar aikin kana, ta rafa'anci lamiri mustatiri wujuba, ta nasarci kuma zakira. Zakira din shine labarin, zakira din shine labarin. Ko tallahi tafta'u tazkuru yusufa, tafta'u wato la tafta'u ne aka shafe la. So da yawa larabawa bayan rantsuwa sukan shafe nafai, kamar wannan, kamar na Imrul Kaisi, fa qultu yaminullahi abrahu qa'idan walau qad ra'asi ladayki wa awsali. Fa qultu yaminullahi abrahu qa'idan walau qad ra'asi ladayki wa awsali. Yace abrahu ka yana nufin la abrahu, sai ya shafe nafai a harafin nafai. Ba sai lalle a irin wa'annan fi'ilan ba, inda bayan rantsuwa larabawa da yawa sukan shafe nafai, kamar faɗin Hassan ibn Sabitin, alaitu ansaha wa atruku zikiraha hatta tugayyaba firrarihi izami. Alaitu ansaha yana nufin la ansaha, amma sai ya shafe laɗin, sai ya shafe laɗin. To wannan yana yawan zuwa a cikin zance, wato larabci kwarai-kwarai. Ita zala iri uku ce. Akwai zala ya zalu, akwai zala ya zulu, akwai zala ya zilu. Zala ya zalu ita ce ta wannan babu. Zala ya zalu wadda asalinta zayila ce ya ziyalu, fa'ila ce min babi fariha. To akwai kuma zala ya zulu, zala na gushewa, wanda wannan babun nasara ne, kamar kala ya kulu ne. Shi wannan fili ne wanda yake tammi amma kuma wato ba muta'addi ba, lazimi ne. Fili ne tammi kuma lazimi, baya buƙatar mafuli. Zala abu ya gushe, ya zulu yana gushewa. Zala ya zulu wannan na zara gushewa ne, abu babu shi, ya tafi babu shi. Zalati shamsu, rana ta karkata daga tsakiya, ta zulu, ta zulu ake cewa wannan. Akwai kuma zala ya zilu min babin rarraba. Shi zala ya zilu fi'ili ne wanda yake muta'addi. Zalahu bi ma'ana mayyazahu, ya bambance shi. Za ka iya cewa zilid da rahima, ka wawware kuɗin ma, ka wawware kuɗin. Zala ya zilu shi fi'ili ne muta'addi, zala ya zulu fi'ili ne lazimi, zala ya zalu kuma fi'ili ne naƙisi. To shi yasa zala dan an faɗe ta, ta yi ta zamo fi'ili ne tammi, ta yi ta zamo naƙisi.
In ta zamo kuma tammin, ta ya zamo muta'addi ne ko kuma ya zamo lazimi. Duk dai a marin dai zala ake cewa. Illa iyaka zala ta yar uwa kana ita asali zayila ce, babun fariha ne. Shi yasa kamar irin sahaba ne su sha'a da makamantansu, wanda da asalin su fa'ila ne, shi yasa murari in sai a ga alifi, ya zalu, ya sha'u, ya habu, ya hafu. To binayi na fizil arba'ati. To wannan dai baitin kenan. An faɗi ragowar yan uwan kana guda nawa aka faɗa? Asbaha, araha, bariha, infaka, fati'a, zala. An faɗi guda shida a nan ko? A sama guda nawa aka faɗa? To kaga in an haɗa sun zamo 13 kenan ko? In an haɗa sun zamo guda 13 kenan filan wannan babi. Akwai wanda suke kai su fiye da haka ko? Akwai wanda suke sa irin su gada, su raha da makamantansu. Akwai masu cewa ma ai duk fi'ilin da yake lazimi ne wanda bayansa ka iya kawo masa hali ko tamizi, in ka ga dama ka iya sanya shi ya zamo a cikin wannan babu. Ka ce fili ne wanda yake wato naƙisi, ka iya mai da shi fi'ili naƙisi inda fili ya zamo lazimi wanda za ta yi ka kawo hali bayansa. To ka iya cewa shi kansa fa'ilin suna ne na wannan filin, shi kuma halin a ce ai labari ne na fi'ilin, a maimakon a ce an nasauce shi bisa hali. Wannan ne ma sa wa'yansu malamai wanda ba a daɗe da yinsu ba suke ganin cewa kamata a yi ma a ce an shafe babin kanan gaba ɗaya, a mai da shi kawai wancan cewa duk inda kana ta zo a ce kawai sunan nata fa'ili ne. Abin da ya zo in bayan ta an samu mansubi sai a ce kawai hali ne. In an ce kana zaidun ka'iman sai a ce zaidun ɗin fa'ilin kana ne, ka'iman kuma hali ne, ya zamo hali daga shi, daga zaidun ɗin. To wannan dai kenan.
I'rabin ma ya za ki i'rabin na fahimta.
Me na fahim a mata na fahim ina misali ka ce ma zalal amiru adilan ko? Sarki bai gushe ba har yanzu yana adalci. Sai su ce ma harfu nafin zala fi'ilun mari mabniun alal fati al amiru fa'ilun marfu adilan halun mansubun bil fatati zahira. Me ya rage? Kaga an sun gama kenan ko abu sai inda su suke da. To malam ko san da ka zauna Misra kun haɗu da su shauƙi rasu ne. To wannan da yake nan sai mu maimaita baitin. وجائز في الكل توسيد الخبر وسبقه ذوات ما لا ليس رر. وجائز في الكل توسيد الخبر وسبقه ذوات ما لا ليس رر. وجائز في الكل توسيد الخبر وسبقه ذوات ما لا ليس رر. سمي gaba.